A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin alfijir. Alfijir akwai kazibi, akwai kuma sadiki. Alfijir kazibi shine wanda yake fitowa can sama, ya fito sama daidai saman alƙibla, haske ya fito. Amma sadiki shine ya ummul ufqa, wanda yake gama sasannin duniya tun daga kusurwar arewan duniya zuwa kusurwar gabas maso kudun duniya, za ga duk haske ya taho. Wannan shi ake cewa alfijir, alamun asuba ta taho. Idan mutum ya wannan mafarkin, lallai haƙiƙa zai shiryu, in ma yana cikin saɓo zai shiryu, kuma wani haske zai zo masa na addini da haske kuma da zai zo masa na samu. Duk wanda ya mafarkin alfijir haƙiƙa zai samu farhan, farin ciki, wa sururan, da abin da ya sa zuciyarsa ta daɗi, mutatabi'an, kuma a jere, daharan, tsawon zamaninsa. Saboda shi alfijir watan haske ne wanda zai ta fitowa har rana ta fito, daga nan kuma hasken ya ci gaba har dare. Da haka wannan alfijir ɗin yana da matuƙar kyau, kuma ayar da suke ɗauka suna fassara mafarkin alfijir ta zo a cikin Isra'i aya ta 78, wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Shi suke ɗauka suna fassara mafarkin alfijir. Yana da kyau, wallahu a'lam.